Ƙasashen uku na AES da yanzu suke fama da babban ƙalubale na tsaro tun yau da 'yan shekaru, duk kuwa da canza abokan hulɗa da suka yi. Ana ganin har da rashin cikakkar jituwa da maƙwabtansu irin su Najeriya, Benin da ma Algeria na ƙara asasa wannan matsala ta tsaro a waɗannan yankuna, wanda a yanzu za a iya cewa babbar abokiyar hulɗarsu ita ce Rasha, da ita kanta take fama da babban ƙalubale a yaƙin da take da Ukraine. Da yake magana kan wannan batu, Farfesa Dikko Abdulrahman, masani a fannin tsaro da ayyukan ta'addanci kuma malami a jami'ar birnin Damagaram, ya ce 'yan ta'adda fa na Sahel sun sake salon yaƙi, dole ne fa sai da kayan aiki masu inganci.
Su ƙara ba da ƙarfi bisa ɓangare wanda ya kamata, musamman wajen neman leƙen asiri, haɗin gwiwa tsakanin sojin Nijar da na Mali da na Burkina Faso, ba da kamar tallafi wajen jirage masu leƙen asiri, drone da komi da komi, da kuma 'yan ƙasa wanda za su samo labaru akan waɗannan 'yan ta'adda da ƙarfin sojin su, wane ne ke taimaka musu, wanda ke ba su makamai, saboda su kawo sauyi a cikin tahiyar da suke yi cikin yaƙi da ta'addanci.
Babban dalilin sojojin da suka ɗauki mulki dai a waɗannan ƙasashe uku na farko dai shine batun tsaro da suka ce ya taɓarɓare, inda suka ƙudiri aniyar samar da mafita, wanda da dama daga cikin 'yan waɗannan ƙasashe uku ke ganin cewa har yanzu tamkar tsugunni ce bata ƙare ba. Sai dai da yake magana kan wannan batu, Dr. Atto Namewa, malami a jami'ar birnin Tawa, na ganin ya kamata sabuwar yarjejeniya ta yi tasiri ga matsalar tsaron da yankin Sahel ke fuskanta, ciki kuwa har da baiwa shugabannin uku kariya.
Yana da kyawu ta fannin tsaro a sake tunanin yadda za a ba su ingantattar kariya domin su ci gaba da aikinsu bisa ga samun labaru kuma da kayan da za su ba su damar fuskantar ƙalubalen ƙasashen yamma na hamɓarar da mulkinsu.
Idan aka dubi yanayin tafiyar duniya, inda gungu biyu na manyan ƙasashe Amurka da Turai a ɓangare ɗaya da kuma Rasha, Iran da China a ɗayan ɓangaren, yana da kyau waɗannan ƙasashe na AES su dubi hanyoyin da suka dace domin samun cikakkar kariya. Ganin cewa ita kanta Rasha na samun tallafi ne daga ƙasashe irin su Koriya ta Arewa, Iran zuwa China a yaƙin da take yi da Ukraine. Sumaila Ahmadu ɗan siyasa ne mai sharhi kan harkokin yau da kullum a Nijar.
Wannan ƙasashe makwabtanmu waɗanda ake ganin kaman shugabanninsu suna kai ruwa ranar namu, wato su sun ɗauki wancan ɓangaren nasu Amerika da ƙasashen Turai, mu kuma mun ɗauki ɓangaren su Rasha. Mu kuma ina ganin mu ja da baya mu koma wancan ɓangaren shi ma wani abu ne wanda yake mai kamar wuya. Giwaye ne guda biyu suke waɗa, to dole haki shi ma zai ɗanɗana ku da shi.
Shi kuma Alhaji Umaru ɗan madamin Damagaram da ke bin lamuran na Sahel sau da ƙafa na ganin cewa batun yaƙi da ta'addanci batu ne da ke ɓata wa ƙasashe lokaci, kuma yana da kyau ƙasashen uku na AES su ma su sake nasu dubaru.
Tun da soja suka ɗauki mulki sun yi nunin cewa za su ka tsaro, kuma kasan shi tsaron ai ba daga baki ba ne. Sun yi irin nasu bajinta, sun yi irin nasu ƙoƙari, kuma suna akai. Dan yanzu yaƙi irin na da ya huce, dole ne su da na'urori masu hangen nesa, na'urori masu leƙen sirri.
Wannan batu dai na haɗin gwiwa tsakanin Rasha da ƙasashen AES na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar tsaron ƙasashen uku ta AES ta yi wani zama a birnin Yamai domin tattauna tsarinta na soma aikin samar da tsaro a yankin na Sahel, wanda a baya an yi irin wannan runduna ta G5 Sahel da matsalar samun kuɗaɗen aikinta ya hana mata rawar gaban hantsi. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.